Mallaka ga can ga anti. To, lalle maza sun shiga uku, sun shiga 66. Wallahi to kin dai ga jigidodin nan sai kammala suke, kuma koyaushe sai jike su ake da turaren mallaka, da turaren farin jini, da turaren ƙara filis kwalmi. Saboda haka a wannan lokaci maza ba su ba tanadi, sai dai su zazzage wa mata aljihu. Saboda Sun boni sun shiga 76 ina gaya miki.
Maza sun bone kenan.
Ai ga sunan kin dai ga jigidodin nan kullum sai afka musu turare muke yi. Kullum sai bungula musu turare ake yi na mallaka. Ga gumbunan nan sun sha kyau har sun gaji. Ainihin gumba mai bala'in kyau. Kina sha mala yana tuɗuwa. Wannan. Hai, magani a gonar yaro kenan. Baban gida Naira likitan mata. Ga wannan yanayi. Tofa. Wato gumbunan nan fa ko a Sambisa ake hayaƙi da su an tisha fa. Sai sun samu lambar girma. Gaskiya ne. Ina jiki magayi. Humra jiki magayi. Ai jikin maza ko na gaya masu. Ai baki san jikin maza na gaya masu ba sai kin yi amfani da wannan humrar. Saboda an riga an haɗa ta jiki magayi humrar mallaka. In dai budurwa kike za ta ƙara miki filis kwalmi da miskwal da su anti-flashin da su daga nan har ki samu receiving call. Kin san me an receiving call ƴar uwa? Ki samu ki shige daga ciki. Irin waɗanda na yi olon nan ko wacce ke son ta mallaki mai gida ita ma lafiya launi. Shi yasa aka haɗa wannan hura. Sirrukanta sun fi 117 sai dai kawai a rage abin da aka faɗa. Kowacce tana amfani da ita, uwar gida ko bazawara ko mai gida. 'Yan sari na garzayowa, masu sayan ɗaɗɗaya na garzayowa. Ga kuma zuman nan ta goron tula mai ƙara filis kwalmi, kina shan ta minti 2 sunanki na maliya. Da kin kurɓe ta kin kurɓo ma kanki in baki da ainihin mahaɗi, to a ranar sai kin yi yuton kin yi aron hannu kin samu kin yi wanwai. Saboda zuma ce wace matuƙar baki da mahaɗi kika sha ta, wayyo Allah na tausaya miki yar uwa. Wannan ta waɗanda suka shige daga ciki ne, in kin yi olo ki yi du'a'i ki samu ki faɗa. Garin girman nono, cikar nono, tsayuwar nono da ƙarin ruwan nono yana ƙara wa mace ruwan nono da ɗuwawu. Sirri ne na musamman, akwai na ɗuwawu, wannan iya na nono ne, yana ƙara ruwan nono, cikar nono, tsayuwar nono da girmansa, baya cutarwa, haɗi ne na gargajiya na musamman. Ga sirrin matsi, sirrin matsi mai matse mace sosai ta kuma budurwa, ko da ko kin yi tarayya da maza 100 ko 1000 a duniya zai matse ki sosai tsunkuikui yanda mijinki ba zai taɓa ganewa ba, ko da a waje ko kika yi amfani da wani. In Allah da kika yi amfani da wannan sirri namu na matsi, sha yanzu magani yanzu zai matse ki tsuke tsam. Wannan shine gari na rage tumbi, rage ciki, rage tinna, na rage ƙiba, rage jiki, rage ciki, rage tinna. Gari ne na musamman, kina shan shi zaki saɓe ki yi sahol, baya cutarwa, garanti yana yi, sai an gwada akan sanna ƙwarai. Ga sandar mulki, shi kuma na mallaka ne, sha ki ga mamaki.
Oh, babban kamfani fa na gyara uwar gida, na dawa da martaba amarya ko martaba mai gida. Ina wanda uwar gida ke kula tana haɗin da Allah ya tani ka ishe ni, mi haka cikina nama baka da marba da uwa ta mace, ko kuma wadda mai gida ke walakanta akan kishiya ko mai rowa mai neman mata, to kawo kukanki. Baban gida Aznera likitan mata sai shi share maki shi. Ga wani ma sabon sirri na so in nuna muku na tsuguno ne. Wato a jikin maganin an rubuta wannan sabon sirri ne na tsuguno akan 'yan uwa mata masu kuka da mazaje, ko waɗanda kishiya ta ƙwace, ko kuma miji mai walakanta, ko wanda ga shege da dukiya ya cika asusun banki amma ki ya bakki da ke da 'ya'yanki sai wahala kuke. To ku nemi baban gida Princess Naira likitan mata, shi zai taimake ku ya share muku hawaye, ya cire muku damuwa da Allah. 07063343601 ko 07062896889 ko 081 7970 4842, sai kun zo.